Azabun alim. A ‘yan uwa, Subhanahu wa ta'ala da kansa yana gaya mana cewa shi ya ba mu kisan Fir'auna da duk wani ta'addanci da fajirci da fasikanci da bayan ya mutu ne aka ba mu labari. Mutumin kirki dama manzo Allah ce kullukum khata'un wa khairu khata'una at-tawwabuna. Kowa yana da irin sayyansa, kowa yana da irin hasanansa. Irin wayannan bayin Allah in suka mutu, baka san da wannan ba? Ka malami manzo Allah sallallahu da aka yaƙin Badar, da aka kashe kafirai, aka zuba su dami, manzo Allah na fa adunu, ni ma in kusanci li'alil kalibi, ga wayannan su Abu Jahal, su Utuba, su Shaiba, ni ma in je in saya in yi musu kormoto a kabarinsu, li'alil kalibi alkafiri na kafirai unaddinu, ni ma in je musu kormoto yadda manzon Allah ya yi musu, ya ce Abu Jahal fa hal wajadtum ma wa rabbukum haqqan. Ni ma direban nan ya saya mana, ya yi min alfarma in je kan gawansu, ni ma in yi musu kormoto. In ji wa? In ji Shehu Ibrahim Nyass. Wa as'aluhum, in tambaye su, ma za laku hina hayyaju, me suka gamu da shi lokacin da suka firkita muka fa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bijaishin, da runduna dubu sama da dubu, darrabuhu wajen suka yi gayya, suka Larabawa kaf suka hada ko ina da ina, suka zo suka yi wa manzon Allah kawanya. Me suka ɗandana a ranan? Abu Jahalin ati, Abu Jahal ya zo, Walidun da Walidu, wa Shaibatu kaza Utubatun, iz qalladuhum wa awfadu. Ma in je in sake musu kormoto. Ko da ka bayar da za a ɗan iska makiyin Annabi ya mutu mai masa sauƙi, babu shi. Ba mu dawo shine kan topic da yanzu na sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shine title ɗin da muka sa akan Facebook ɗin. Shin kun san, Shin kun san, shin kun san waye ne masiyaci, in ji manzon Allah? Kun san waye ne masiyaci marar albarka asararre a lahira? Shin kun sani? Sahabai suka ce, ataduruna, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ataduruna manil muflis, shin kun san masiyaci? In ji wa? In ji manzon Allah. Qalu al muflisu fina man la dirhama lahu. Muflis a cikin mu shine wanda ba shi da kuɗi, wala mata alahu, ba shi da abin rayuwa, ba shi da abin jin daɗi, fakiri talaka shine muflis. Manzo Allah ya ce innal muflisa min ummati, masiyaci a cikin al'umma na, man yati yawmal qiyamati, wanda zai zo a ranan kiyama, bi salatin wa siyamin wa zakatin, zai zo da sallah, zai zo da azumi, zai zo da zakka, zai zo ya karantar, zai yi kaza, zai yi kaza, yayi kaza. Wa yati qad shatama haza, kuji, wa yati qad shatama haza, ya zo ya zagi wannan, ya zagi wancan, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan. Kuji, kad shatama haza wa kazafa haza, yayi wa wannan kazafi, yayi wa wannan sharri, ya ci mutuncin wannan. Wa akala mala haza, ya ci dukiyar wannan. Wa safaka damma haza, ya zubar da jinin wannan. Wa daraba haza, ya bugi wannan. Wa yuta haza min hasanati, sai a ɗauki sallansa da azuminsa da jakansa, duk wanda abin da yana gani yayi kyakkyawa, duk a ɗauka a biya bashi da shi a ranar kiyama. Duka za a biya bashi da shi a ranar kiyama. Idan kyawawan ayyukansa sun kare, wanda suke bin sa bashi na zagi da na cin mutunci da na yi musu kazafi bai kare ba, kuma gashi Duk kyawawan ayyukan nasa sun kare. Manzo Allah ya ce to sai a ɗauko zunuban wayan da ya ci mutuncinsu, zunuban wanda ya zaga, zunuban wanda ya yi musu kasafi, sai a ɗauko zunubansa a dinga lafta masa, a dinga lafta masa, a dinga lafta masa. Faturi had alaiki summa turiha fin nari, sai a kora shi a jefa shi cikin wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Annal muslimu haqiqatun man ahaza girmahu amalihi salihati, wanda za a ɗauki dukkan abubuwan da ya aikata kyawawa abu ya bashi da su. To yanzu bari nuna muku ga bidiyo, ga shaida.
Babu wani malami a Najeriya nan da ya kuɓuta daga zagin Dr. Idris Abdulaziz. Babu wani malami na ƙungiya na Ahlus Sunna ko ta ƙungiya da take Najeriya wanda suke amsa sunansu musulmai wanda Dr. Idris Abdulaziz bai taɓa wato ainihin zaginsu ba, bai taɓa cin mutuncinsu ba. Akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Dr. Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, mu'assasin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ya gafarta mishi. Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, jagoran mu a yanzu, Allah ya kara mishi lafiya da jagoranci. Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda ni kawu ne a wajena domin shi wa ne a wajen mahaifiyata, Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Abdullahi Balalau, sai da suka naɗo Bauchi akan kama shi da aka yi, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya turo da wakilai su Sheikh Salihu Suleiman Ningi suka taho domin a shiga tsakaninsu. Sai bayan an yi sulhu an fito da shi an daidaita al'amura, ya fito ya ce musu Allah ya isa, ya zazzage su. To ya zagi Sheikh wato Abdullahi Balalau. Akwai Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ya zo ya ce mishi Imamu Ahlul Bida'i dai. Akwai Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo ya
To, yan uwa musulmi.
Babu wani malami a Najeriya nan da ya kuɓuta daga
To, yanzu dai kun ji. Wannan wa shahida shahidun min ahliha. Daga cin 'yan izala ne suka yi masa wannan. 'Yan izalan gefen Jingir. Kuma shaidan da suka ba kasafi suka yi masa, duk duniya kowa ya san da haka. Ba kasafi suka yi masa ba. Ba malamin da aka san nan bai ci mutuncinsa ba. Kai ƙarshe fa, kafurai fa, Yahudawa fa suka kashe musulmai a Palestine. Ya ce daidai ne da aka kashe su. Ya ce su ma mutanen banza ne. To da Allah shi kadai ne musulmin kirki? Shi kadai ne mutumin kirki? Eh? Shi kadai ne? Wannan faɗin gaskiya ne? Wannan faɗin gaskiya ne? Kowane malami komai girmansa komai kankantansa sai da Idris Abdul Aziz ya ci masa mutunci. Eh? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hajjul wada'i. Alaysa zil Hajj kulna bala qala fa ayyu baladin haza kulna ya kulna Allahu wa rasuluhu a'lamu fasakata hatta zannana annahu sayusammihi bighairi ismihi qala alaysa baldata kulna bala qala fa ayyu yawmin haza kulna Allahu wa rasuluhu a'lamu fasakata hatta zannana annahu sayusammihi bighairi ismihi qala alaysa yawman nahar kulna bala. Kuji wannan a hajjul wada'i manzon Allah ya faɗa. Fa inna dima'akum, ku sani cewa jinannakinku, wa amwalakum da dukiyoyinku, wa aradakum da mutuncinku, kaji, da mutuncinku, da mutuncinku, inji manzon Allah, da mutuncinku. Alaikum haramun, haramun ne wani ya ci mutuncin wani, wani ya zagi wani, wani ya kafirta wani, haramun inji manzon Allah. Wani ya ci dukiyan wani, wani ya kashe wani, ya ce haramun ne. Ka hurmati yaumikum haza, fi baladikum haza, fi sharikum haza, wa satalqawna rabbakum fa yas'alukum an a'malikum. Da sannu za ku gamu da Ubangijinku ya tambaye ku akan ayyukan da kuka aikata.
Wala taziru waziratan wizra ukhra. Laifin wani ba zai shafe ka ba. Laifin Sheikh Dahiru Bauchi ba zai shafe ka ba. Laifin Abubakar Gumi ba zai shafe ka ba. Laifin dokta abin doktocin nan da malaman da ka zaga ba za su shafe ka ba. Nasiha kuma ba a ce haka ba. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Haka Allah mai addinin haka ya ce. Mai addinin ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ba a taɓa samu kangararren ɗan iskan malami marar mutunci a ƙasar nan irin Dr. Idris ba. Ba a taɓa samu ba. Sannan kuma ku almajiransa, inda zagin sa zai sa mu da ke ku ko mu ci mu kashe ku, akwai wanda zai rage? Sheikh Ɗahiru Bauchi fa a Baucin yake fa. Kawai a fito ‘'ya'yansa da ‘'ya'yansa a gwabza, billahi la ilaha illallah ba su kai labari. Amma duk cin mutuncin da yake yi, ba a taba cewa a ɗauki fansa a kansa ko almajiransa ba. In za fito almajiran Sheikh Ɗahiru Bauchi da ba wai Dr. Idris ba, a gangaren kaf a haɗa Izala 1, Izala 2, Salafiya duk a haɗu, mu 'yan ɗarika mu fito mu gwabza, billahi la ilaha illa ba wanda zai rage a cikin ku. Amma da yake mu an tarbiyyantar da mu tarbiyya ta musulunci, duk zagi da cin mutunci da ke ba mu taba kai masa hari ba. Amma jiya kawai dan malami ya hau mimbari zai yi magana, wai a ce za a je a kashe shi saboda kasa ta zama ba doka. Ai abin da ya yi shi yake, abin da ya shuka shi yake girma. Ba ku san Shehu Tijjani ya bai shi Dr. Jaki bai san Shehu Tijjani ya rasu ba, bai san Shehu Ibrahim ya rasu ba, bai san su Shehu Gibrima sun mutu ya sun rasu ba, bai san wayannan sheginan da yake zagan su bai san sun mutu ba, da yake kiran sunan su ya zage su, ya ci mutuncin su, ya kafurta su. Jiya ina gani wani clip nashi, ya ce da ya siya littafin tarihin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya ce gwara ya siya na Fir'auna. Allah ya sine masa albarka. Haba malam, haba malam, wannan wai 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 ai mutum ya mutu saboda ya mutu ya a ina? Ai shasa duk garin Allah ya waye sai an fito da kaset nashi na cin mutunci fi biladi shatta a cikin girgarruka daban-daban kullum, har kuma annabi nuriya ba za da yana fitowa ba, saboda a dinga kafawa mala'iku shaida, a dinga cin ubansa a kabari. Billahi la ilaha illa huwa. Kuma kowaye haka ne. Eh, wani zai ce to mala ai kai magana cewa ni ba mutunci nake, ni ramawa nake yi. Kuma Allah ya ce in an yi maka karama, ya zagi shehi ne na, ya ci mutuncin shehi ne na, ya kafirta mu, ya mushirikantar da mu, ba irin cin mutuncin da bai mana. Ka dube, ka duba dai, ka duba Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya haife shi, ya haifi babansa. Shi Maulana Sheikh Dahiru Bauchi yanzu ya fi shekara 100 a duniya, amma ku ji lafazin da yake jifansa da shi. Ka ajiye ɗari ka a gefe, musulunci ka ajiye a gefe, ko a kafiri ne wannan tsoho in ka gan shi ya kamata ka daga masa kafa, ko a da'iran kafirai ne. Sai na Umaru ya zo yana wuce, wani bai Yahude ya roke shi abin da zai ci, ya ɗauka ya bashi, ya ce a ɗauke masa jizya daga yau. Ya ce tun ana mora da karfinsa, yanzu sufa ya kama shi, saboda haka albarkacin sufansa a ɗauke masa. Manzala ya ce Allah subhanahu wata'ala idan musulmi ya kai shekara 60 har furfura suka fito masa, yana kunyan azabtar da shi. In ya kai shekara 60, in ya kai shekara 70, duk abin da da yake yi zai ce a daina rubuta masa laifinsa. In ya yi shekara 80, duk abin da da yake ya kasa, ya ce a rubuta masa yana yi. In ya kai wani shekara, wace duk ma abin da ya aikata makar a rubuta masa. Wannan fa albarkacin shekaru fa. Manzo Allah yana cewa falaisa minna, baya ba ni ba shi, man lam yuwakkir kabirana, wanda baya girmama na gaba da shi, wanda baya girmama babba, manzon Allah ya ce ba ni ba shi, falaisa minna man lam yuwakkir kabirana. Baya babu ni ba ni ba shi. Saboda haka wani ɗaga masa kafa za a yi?
Wani ɗaga masa ya mutu, shi bai san duk wanda yake kafirta ba su mutu ba. To ku ji abin da manzo Allah ya ce har yanzu. Al-muslimu, manzo Allah ya ce musulmi, shi a matsayinsa na doctor bai karanta wannan ba. Wa an Abdullahi ibn Amr ibn As radiyallahu anhu an annabi sallallahu qala al-muslimu, musulmi wanda ake kira masa musulmi, man salima al-muslimuna min lisanihi wa yaddihi wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Waye ma ake kira musulmi tukun in ji manzo Allah? Musulmi shine wanda aka kuɓuta daga sharrin harshensa. Man salimal muslimuna min lisanihi, wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa. Dr. Jaki, ba mahalukin da ya kuɓuta daga sharrin, hatta dai manzan Allah bai kuɓuta ba. Iyayen manzan Allah ba su kuɓuta ba, ba su kuɓuta ba. Sharrin harshensa, duk kasan nan ba a taba tantiri malami dan iska marar albarka marar mutunci irin Dr. Idris ba. Ba a taba yi ba, ba a taba yi ba, ba a taba yi ba. Sai dai in nan gaba za a yi wani, amma dai a kasan nan ba a yi ba. To ga abin da kuma manzan yanzu da Allah, sai in bar na manzan Allah in ɗauki naku, sai in bar naku, in bar na manzan Allah in bar naku. Eh, man salimal muslimuna min lisanihi. Bari samu ku wani kasiyar nashi. Wallahi tallahi kullum sai mun dinga zaro mun sa kenan.
Abu Talib me hana shi tafi aljanna ne kan waɗannan kalmomi guda biyu da bai nutsuke da su ba. Ko me da ku faɗa ku je ku faɗa, ko me da ku yi ku je ku yi, inna abi wa abaka finnari. Ka san abin da ba sa so yi mu je kenan. Manzo Allah faɗin magana a hadisi ingantacce, wai ka fita wai kana jin tsoron yan bidi'a ko kana son ka dace da yan bidi'a, har ma baka iya faɗa, har ma kana ganin laifin musulmi ahli sunan da yake faɗa don maja, har cewa yake yanzu kai da daɗi za a
To da Allah, da Allah, iya nan ma mu ji shi kawai, iya nan, iya nan kawai ka ji shi. Akan wa yake magana? Akan iyayen manzon Allah. Akan wa yake magana na? Akan iyayen manzon Allah. Ko ma me za ka faɗa ka faɗa, ko ma me za ka yi ka yi, inna abi wa abaka finnar. Da wa yake? Ba da babansa ba fa, ba da babana ba fa, ba da babanka ba fa, da mahaifin shugaban halitta ne fa. Da Allah ma a ce yadda ya faɗa din ya inganta, to me ribansa a cikin faɗan zancen? Me zai koyar a cikin wannan magana? Farilla ne ko sunna ne ko mustahabbi ne? Da Allah da Annabi mu yi wa kanmu adalci mana. Me amfanin wannan koyarwar? Doktan da har yau ba a samu malamin hadisi a cikin 'yan izala da wahabiya ba, Dr. Biuke, raddin da ya yi wa Dr. Jalo ya ce dala me fa'idar a cikin wannan magana? Me kake karantar da almajiranka a cikin wannan? Kai da baka san ma uwarka da ubanka ya makomarsu ba, kana magana akan iyayen shugaban halitta. Wannan shine abin da ya fita a bakin Dr. Biuke. Shi yasa muka ce Allah ya gafarta masa, Allah ya jika masa kurakuransa, afallahu amma salam. Ai shi ma ba ya ci mutuncin mu, ya zage mu, ya duk kwarmoton da zai yi mana. Amma mu da yake gaban mu da mutum manzon Allah ne, da lokacin da ya dawo ya bar duk wannan tarkacen da siyar, ya kai wa iyayen manzon Allah difa'i, ya kai wa raudan manzon Allah difa'i, ya kai wa maulidi difa'i, muka ce to me ya rage? Eh, to saboda haka ku ji abin da manzon Allah ya ce. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala man kanat indahu mazlimatu li akhihi min irdihi. Farko abin da manzon Allah ya kawo mutuncinsa, wanda yake da wani abin zalunci na ɗan uwansa, ma'ana wanda ya zalunci wani ɗan uwansa wani abu, sai manzo Allah bai kawo wani abu ya ce min irdihi, na mutuncinsa, aw min shay'in, ko kuma wani abu, falyatahallalhu minhu, Minhu al-yawma qabla an la yakuna dinarin wala dirhamun, in kana lahu amalun salih ukhiza minhu biqadri mazlamatihi, wa in lam yakun lahu hasanatun ukhiza min sayiati sahibihi fa humila alaihi. Rawahu Buhari. Yanzu kaga abin da ya faɗa. Hadisi ya inganta daga manzon Allah, sai in bari in ɗauki naku da yana so ya kai iyayen manzon Allah wuta. To yanzu ni kuma hadisi ya inganta daga manzon Allah, ya faɗa kuma ya karanta ya gani, duk mutumin da ya ci mutuncin wani, kafin ranar kiyama ya je ya gafarta masa. Mutuncinmu kawai na Tijjanawa sai ya hana shi kwanciyar kabari. Billahi la ilaha illa in ko ba haka ba, to hadisin nan bai inganta ba. Imam Bukhari ne ya ruwaito wannan manzon Allah. Kuma manzon Allah as-sadiqul masduq, ni ma bazan bar magana manzon Allah in riƙe na wani ba, bazan riƙe na wani ba. Ga abin da manzon Allah ya ce: man kanat indahu mazlimatun li akhihi min irdihi, na mutuncinsa. Ka kece wa Shaɗayar Usman Bauchi mutunci, ka ji kalman da yake jefa masa, har ya mutu da wannan suna yake kiransa. Mutuncin Shaɗayar Bauchi kawai, ‘ya'ya da zuriya nawa? Ba Shaɗayar Bauchi ba, kafiri, kafiri mafa waye? Abu Jahal. Abu Jahal, ɗansa Ikrima ya musulunta, ɗansa Ikrima ya musulunta. Manzo Allah ya tara musulmai akan kiyaye mutuncin Ikrima. Manzo Allah ya ce, to la tasubbu abahu, kar ku zagi babansa. Waye babansa? Abu Jahal. Waye babansa? Abu Jahal. Kafiri, mushriki, tantiri na ƙarshe a zamanin manzo Allah, ba gaba da shi. Amma ɗansa, saboda alfarman ɗansa, alfarman ɗansa, manzon Allah ya ce kada ku zagi babansa, fa innahu yu, saboda zai cutar da shi. Lala Sheikh Ɗahiru Bauchi ya akalla ba aksara ba yana da ‘ya'ya 50 zuwa 60. A kashi kusan 100, kusan kashi 75 ko 80 mahaddata Alkur'ani. Jikoki suna da kusan 200 ko sama da haka zuwa 300. Jikoki mahaddatan Alkur'ani barjak a cikinsu. Amma saboda Ikrima shi kaɗai, saboda Ikrima ƙwaya ɗaya, aka ce aiwa Abu Jahal a ɗaga masa kafa saboda ɗansa Ikrima ƙwaya ɗaya. Shi wannan kuma yana da ‘ya'ya musulmai hafizan Alkur'ani kusan 40 ko zuwa 50 mahaddata. Jikoki yana da mahaddatan Alkur'ani sama da 200 zuwa 300. Almajirai ba za mu je wajen ba. Haba malam, ku yi mana adalci mana, ku yi mana adalci mana. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wallahi har duniya ya tashi ba za mu daina kafa fotonsa mu faɗi munanan ayyukan da yayi ba. Billahi la ilaha illa huwa. Limisli haza falyamal al-amilun, limisli haza falyamal al-amilun. Jaa Jibrilu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Muhammad, ish ma shi'ita fa innaka mayyitun, wa ahbab man ahbabta fa innaka mafarikahu, wa amal ma shi'ita fa innaka majziyun bihi. Ka san wannan magana ba da mu aiki ake yi ba, da ni ake, da kai ake. Jibrilu ya zo wajen manzon Allah ya ce wa manzon Allah, ish ma shi'ita, ka rayu duk yadda kake so, fa innaka mayyitun, ka san zaka mutu. Ish ma shi'ita fa innaka mayyitun, ka rayu, wannan zabin ka ne, ka rayu duk yadda kake so. Saboda haka Dr. Jaki ya rayu yadda yake so, ya ci mutuncin wanda yake so, ya zagi wanda yake so, ya kafirta wanda yake so, ya rayu a yadda yake so, kuma ya mutu. Wannan shine abin da Jibrilu ya isar da sako ga al'umman manzon Allah. Ish ma shi'ita, ka rayu duk yadda kake so, fa innaka mayyitun, zaka mutu. Wa ahabib man ahbabta, ka so duk wanda kake so, fa innaka mafarikahu, zaka rabu da shi. Ko almajiran Dr. Jaki, Yau kun rabu da shi. Duk tantirancinku, duk iskancinku, duk kangararku, wallahi azimu kun rabu da shi, kuma ba za ku sake amfana da shi ba. Dan ya koyar muku da siya, ya koyar muku da raina manzan Allah, ya koyar muku da raina magabata. Wannan shine iya abin da ya zo ya koyar. Wa amal ma ita, ka aikata duk abin da ka ga dama, fa innaka majziyun bihi, za a saka maka shi. Yau ya ga sakamakon, ya ga ana manzon Allah yana da taimako ko ba shi da shi, ya gani, ya gani. Farko wanda zai gamu da shi a kabari shine manzon Allah. Ma za ta kulu fi hazar rajul, ma za ta kulu fi hazar rajul, me kake cewa akan wannan babban bawan da kace baka neman taimakonsa? Wani ya zo wajen Imam Shafi'i ya ce ga wane ba, in ya zauna in banda ba ta ka da sharri da yarfe da zagi ba abin da yake maka. Imam Shafi'i ya ce tilka sakifatu, wannan littafinsa ne, ya cika shi da duk abin da ya ga dama. To Dr. Jaki ya cika littafinsa. Ma min qawli illa ladaihi raqibun atid. Saboda haka an rubuta jufiyatul qalam, rufiyatul qalam, an daga alkalamin rubutu, takarda kuma ya riga an nade shi ya bushe ba mai goge shi, ya cika takardansa da abin da ya so. Kamar yadda Imam Shafi ya faɗa cewa wannan takardansa ne, ya cika da abin da ya ga dama, ya cika da zagin bayin Allah da cin mutuncin bayin Allah, kuma Allah ba zai gafarta masa ba. Allah abin da yake gafartawa laifin da yake tsakaninka da Allah, shi Allah zai gafartawa. Laifinka da yake tsakaninka da wani, Allah ba zai gafarta ba. Shi yasa wannan manzon Allah yake cewa a wannan hadisin abin da yake cewa man kanat indahu, kaji shi, mazlimatun li akhihi, wanda ya san ya zalunci wani dan uwansa, min irdihi, da mutunci ya fara, ya ci mutuncin wani dan uwansa. Shi yasa manzala wani hadisi na cewa alghibatu ashaddu min zina, yi da mutum ya fi zina, saboda shi zina tsakaninka da Allah ne, amma yi da mutum sai ka nemi gafararsa. Shi yasa yanzu ana yake ba da manzala yake ba da hadisi na cewa wanda ya san cewa ya ci mutuncin wani dan uwansa, aw min shay'in, ko kuma akwai wani abu a tsakaninsu na zalunci, falyatahallalhu minhu, to fa ya je ya nemi tubansa. Dr. Jaki bai nemi tuban kowa ba, kuma mu ma ba za mu yafe masa ba. Bai nemi tuban kowa ba, ba za mu yafe masa ba. Cin mutuncin da ya yi wa al'umma ba za mu yafe ba. Cin mutuncin da ya yi wa ma'aiki, wallahi wannan kama ba mu da izini a kai. Waye mu? Allah ya riga ya yi hukunci. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa adda lahum azaban muhinan. Wannan ma ba hurumi mu ba ne, amma mu ma ba za mu yafe ba, dan muna da haƙƙi na ya jiyar da mu abin da ya tayar mana da hankali, ya ɓata mana rai. Shi ma ba mu yafe, kuma har abadan ba za mu yafe. Saboda haka kafin ranan da kabla an la yakuna dinaran ta zo, kafin ranan da fa yau ma la yanfa malun wala banuna ta zo, wayannan almajiran ka kangararru a ranan ba za su amfane ka da komai ba. Kafin wannan ranan ya zo, aka ce masa ya je ya nemi gafararsu, har ya mutu bai daina cin zarafin mutane ba, har ya mutu, har ya mutu. Saboda me? In kana lahu amalun salih, in ka ji ko in ma na sharɗi aka sa, in ma ya kasance yana da kyakkyawan aikin, to ina kyakkyawan aiki wanda baya ganin mutum addini? Kuma duk yadda kake addini, in baka girmama maza Allah, Allah ba ruwansa da addininka. Wannan ayan Qur'ani ya tabbatar da wannan. Duk yadda kake addini, ka fi kowa iya addini, ka fi kowa iya sallah, ka fi kowa iya zakka, ka fi kowa iya karatun Alkur'ani, in babu girmama manzon Allah a cikin lamarinka, Allah zai yi dilitin din ibadunka gaba ɗaya. Shi yasa a wannan hadisi ma aka sa inna shardiya, in kana lahu amalun salih, in yana da kyawawan aikin. Daga murya fa aka yi a gaban manzon Allah, Allah ya ce to zai dilitin tu ibadunsu. Ibadan su waye? Ibadan su sai na Abubakar da Umar.
Ba irin na Dr. Jaki ba, ba irin na Dr. Jaki ba. Ibadan su waye? Ibadan tu Sayyidina Abubakar. Ya fi lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Ibadan wayannan fa aka ce za a yi deleting. Cewa suka yi ba sa neman taimako. A a a, ba su isa ba, ba su isa ba. Me suka yi? Daga murya suka yi a gaban manzon Allah. Allah ya ce zai yi deleting don aikinsu. Zulhuwaisara me ya jawo masa? Har zuriyar su aka la'anna. Irin su ne zuriyar su Dr. Jaki, zuriyar Zulhuwaisara ne. Cewa yayi manzon Allah idil, aka shafe rayuwarsa, aka shafe rayuwar zuriyarsa kaf gaba ɗaya da mabiyansa. Kuma me aka siffanta mana abin nan siffofin mabiyansu? Ya hakiru ahadukum salatahum ma'a salatihim wa siyamihim ma'a siyamihim wa qira'atihim ma'a qira'atihim. Sallar tu ta fi ta kowa, azumin su ya fi ta kowa, karatun alkur'ani su ya fi kowa. La yuje suma la yujawizu imanihim taraqihim, imanin su baya wuce gogoron nan. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sawa anir ramiya. Fa iza laqitumuhum faqtuluhum fa in ana adraktuhum la aqtulannakum qatla adin, inji manzon Allah. Duk ibadar su an shafe su saboda me? Saboda sun yi wa manzon Allah rashin kunya. Zulkhuwaisira da ya tashi ya ga manzon Allah i'idil. Kalman i'idil da kalman bana neman taimakon sa, wanne yafi muni? Wa in lam yakun lahu hasanatun, in ya zama ba shi da kyawawa, uhiza min sai'ati sahibihi fa humila alaihi. Ba shi da ma wata hasana da wanda za a dinga biyan bashi. Dr. Jaki ba shi da wata hasana, saboda ibadan da yake yi akwai raina manzon Allah a ciki. Shi yasa a hadisin nan ya fito da maganan karara, in kana lahu amalun salim, to ba shi da makyakkyawan aiki, ba wani kyawun aiki, babu girmama manzon Allah. Wa in lam yakul lahu hasanatun, in ba shi da kyau kyawawan aiki, uhiza min sai'ati sahibihi fa humila alaihi, sai a dinga ɗaukan zunubanmu da ya zaga, na shahinanmu da ya zaga, ya kafirta, ya ci mutuncinsu. Da nu mutanen Falastinu, kaji mutanen Falastinu ba su tsira ba. To duk za a ɗauka a lafta masa, a jefa shi cikin wuta. Wannan shine makomar malami kamala. Ba wani ɓoye ɓoye, mu fito mu gaya muku gaskiya. Yawwa, wannan shine. Inna Allah la yumli lizalimi. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yumli lizalimi fa iza akhazahu lam yuflithu. Wannan shine abin da muka ji daga manzon Allah. Allah baya gaggawan riƙe azzalimi, zai bar mutum yayi ta tantirancinsa yadda aka saurara wa Fir'auna. Wannan shi ake cewa istidraji. Abin da aka yi masa kenan. Har akwai wani biyo da sarki cewa wai in bari in sa shi ku ji kafin nan mu yi magana, ku ji daga bakinsa. Allah ya sa na yi na zo da shi nan ɗin matuko.
Dan Allah ku saurari wannan bidiyon, ku ji abin da ke faruwa.
Samun bindiga, in da a samun bindiga, ba zan taba dawowa ba. In kai rantsuwa kace zan dawo, in kai rantsuwa kace zan dawo, wala za ka yi ta kafara har ka mutu. Kun sa abin da yasa na faɗi wannan? Muƙabalan za su ce ne kawai na yi kuskure in dawo, in ban dawo ba a hukunta ni. Kun yi kuskure, ba ku san waye Idrisu ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in an sa mun bindiga ba zan dawo ba. Gara in mutu a kurkuku da in mutu ina kafiri, in ɗauki hakkin Allah.
To ku ji, ku ji da Allah. Wannan magana akan wa yake yi? Ba akan Shehu Tijjani ba fa, ba akan Shehu Ibrahim ba fa, ba akan Shehu Ɗahiru Bauchi ba fa, akan manzon Allah. An ce wannan abun kuskure ne, ka dawo. Ya ce wallahi, ya ce in bindiga za a yi sa masa, in za a sa shi a kulle shi a kurkuku har ya mutu, ba zai dawo ba. Ya ce har yana yi wa kansa kirari, ba ku san ba a san shi ba. Gashi na sha sa ma'ana abin da aka rubuta.
Bayya buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji babban malami kaza kaza, gashi nan. Wannan shi yau yake yaɗuwa a duniya. A karamakallahu, ai mutumin nan ya riga ya mutu. Ya mutu, ya mutu ne muke ba da labarin Fir'auna, muke karantawa duniya, muke gayawa abin da aka yi a yaƙin Badar, su Abuja da su Utuba da su waye sun mutu. A wanda aka ce mu kame bakinmu daga gare su, su ne mutanen kirki, wanda wani lokaci su yi kuskure, wani lokaci su yi mai kyau, kuma hasanan su ma ya fi sayi'an su yawa. Shi ne aka ce mu kama bakinmu da a kansu. Amma fasiki fajiri irin wannan a ce a yi shiru, a karantarwar wa? In ji wa? Man kana min fali fali yakul khairan aw ba kan irin su Abdul, a ba kan irin wannan ba. To shi ba malami ba ne, bai karanta wannan din ba ne, ba ya karanta ba, ya taka. Abada Allah, mutane ku yi wa kanku adalci. To ku ji hadisin mu na ƙarshe. Allah sallallahu alaihi wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna sallallahu qala la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamati hatta yuqada lishati jalha'i min ash-shati al-qarna'i. Rawahu waye? Muslim. La tu'addunna al-huquqa, wallahi al-azim, billahi allazi la ilaha kajba, sai an merwa mai hakki hakkinsa, sai an merwa ma'abocin hakki hakkinsa ila ahliha. Yaushe? Yawmal kiyamati, a ranar kiyama. Sai an merwa ma'aboci hakki hakkinsa a ranar kiyama. Yanzu ce duk zagin da yawa bayin Allah shikenan wai ya ci bilis. A to ai ka ce Allah ma zalunci yake, kuma Allah ce wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Duk wani hujja ya gaya maka. Kai ka ce ƙarshe ba abin da aka ce ba, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yashau. Kai naka shine fa kawai naka. Allah fa ƙarshe fa aka ga wa Fir'auna fa faqula lahu qawlan layyinan, kalma tausassa. In ku ji Annabi Musa, ku gaya masa kalma tausassa. Aba malam, aba malam, duk wanda ya tausasa mana sai mu ma mun tausasa masa. Wanda ya rangada mana mu ma sai mun rangada masa. Hatta yuqada lishatil jalha'i, hatta rago marar kafo da aka tunkuɗe, mai kafo ya zo ya tunkuɗe shi, ya buge shi da kafonsa, sai a ranar kiyama mun sa masa ƙafo, ya zo ya tunkuɗi wannan mai kafon a duniya, sannan a shafe su. Wannan shine fa adala na Ubangiji, wannan shine fa adalci na Allah. Ka zagi mutum, ka ci mutuncinsu, ka yi musu sharri, ka yi musu ƙage, wai yau ka mutu kar a faɗa? In ya san cewa in ya mutu za a faɗa, me yasa shi ya faɗi na mutane? Tsakaninsa da Shehu Ibrahim kusan shekara 50, cewa shi Allah ya jarrabe shi. Haji ko me jarraban da ya masa? Maganan da ya faɗa nan shi ya kai shi prison, maganan da ya faɗa nan shi ya sa shi gudun hijira. Tun da ya faɗi wannan kalma da ya taɓa mutuncin manzon Allah, bai shiga hayyacinsa ba. Ya ce azumi biyu bai yi a gidansa ba. Azumi na farko a kurkuku ya yi, azumi na biyu a gudun hijira ya yi, azumi na ukun bai san inda yake ba har ya mutu. Ya ce bai sani ba ko zai yi azumi a nan ko zai yi a asibiti. Yanzu yana ban kwana ne, zai tafi asibiti kwana kasan waje. Shine yanzu mutane suke cewa wannan ma shine hudubarsa ta ƙarshe, dan tun da ya tafi lafiya har yanzu bai san ma inda yake ba har ya mutu. Shi yasa taba annabi ba wasa ba ne. Yan uwa, ku shiga hankalinku, ku shiga hankalinku, ku shiga taitayin. Saurara masa ba. Ka gani dai tun da ya fara wannan, tun da ya soki janibi manzon Allah, bai kwanciyan hankali sun rabu da shi. Shekara ta farko a kurkuku yayi, shekara ta biyu a gidan a gudun hijira yayi, shekara na uku bai san ma inda yake ba. Tun da ya zauna a wannan kujeran ya ce baya neman taimakon manzon Allah, to shikenan Allah ya ɗauke masa taimakon. Tashin hankali na yau daban, Na gobe ka har ya sa ya yi gudun hijira. A wani kauli ma an ce ya sa kayan mata ne ya gudu. An fahimci zancen? To saboda haka mu dai abin da za mu daga mutane, ku yi mana adalci. Da ya kamata shi ku samu ku yi masa nasiha, wannan abin da yake fa ba kyau. Kuma ku ji abin mamaki, yawancin malaman da juma'an nan suka yi masa addu'a sai sun kawo sukansa kafin su yi masa addu'a. Wani ya ce ya saba wa koyarwa. To tunda ya saba wa koyarwa zar wani addu'a za ka yi masa? A wani malami ya ce wai amma dai yana kan tauhidi, amma koyarwansa ta saba wa koyarwar manzon Allah. Wani tauhidi kuma ka saba wa koyarwarsa? Ina tauhidi? Wani kuma yana cewa yana da saɓani da malamai. Kai kadai kada da saɓani da duk malaman kasan nan, kai ne kadai kake kan turba mai kyau. Da Allah wannan hankali ne? Saboda haka kai shi ma ya san abin da ya shuka. Saboda haka abin da za mu cike da shi shine abin da ya roka wa kansa, Allah ya hana shi. Da ya ce baya bukatan taimakon manzon Allah, Allah ya hana shi taimakon manzon Allah a kabarinsa, a kwanciyar barzakhunsa, a ranar tashin a kiyama, a lahira, Allah ya hana shi taimakon manzon Allah. Inda yake so ya kai iyayen manzon Allah, Allah ya kai shi. Karshe akwai bidiyon da ya kai shekara 2 na gan shi, shi ma za mu zo mu yi karatu a kansa. Ya ce mutumin ɗan anguwansu ne, a Dushen Tanshin yake, izala ne, gemunsa ya fi nasu desma ba wahabiye. Ya ce uwarsa ma, uwar da ta haife shi, bai raga wa uwar da ta haife shi ba. Uwar da ta haifi Dr. Idris Abdulaziz, Idris Abdul bai raga wa uwarsa ba. Yana kiran malamai su zo su yi masa nasiha akan hakkin uwa. To zan bar manzan na manzan Allah in kama nashi, wanda sahabin manzan Allah ya kagara kamun kalman shahada saboda me? Ba shi ba cin mutuncin uwar yayi ba, ba zaginta yake ba, ba musguna da a yana yi mata goma ta arziki, amma ita uwar ce ta riƙe shi a zuciya saboda in an kawo leda tana gani nata ƙarami na matarsa babba. Wannan shine kawai dalilin. Aka tambaye ta mata ce mai ibada ne, mutumin kirki ne, ya ba da kyakkyawan shaida, amma ce ni dai ina fushi da ita saboda ya fifita ta akan matarsa. Manzo Allah ya ce wannan shi ya hana shi kama kalmar shahada. Ya gani wani katon makaryaci ya fito ya kama kalmar shahada. Kalmar shahada abun banza ne. In dai Dr. Jaki zai kama kalmar shahada, to kowa ma fa kun ce ya fita ya tantiranci kenan fa. Kowa ma ya fita ya zagi, ya zagi duk wanda yake so kenan fa. Mutum ya rayu cikin cin mutunci da zagi da fajiranci, har bai bar ma'aiki ba da iyayen manzo Allah, kuma ya kama kalmar shahada. To aka ga kowa sai ya fito ya fajirci kenan, kowa ya fita ya zagi kenan. Haihata, wallahi tallahi ba zai fice kalmar shahada ba, wallahi alazim. Ba danke harshen Fir'auna aka yi ba, aka ce furta ba, me ya rage a ciki? La ilaha illa am, me ya rage? Amma aka dankale aka ce alana wa kada asaita kabru wa kunta minal mufsidina. Wai na ji da kunne na jin ka na banza da wafi, makaryacin banza. To a nan ma tukunna, me yasa kuke ta fama? A ya cika da kalman shahada a ranar juma'a. Me yasa duk kuna nema? Saboda kun san shi fasiki ne kuke nema kuke wanke shi. Mutumin kirki baya bukatan wannan. Kawai duniya ne za ta nuna, duniya ne za ta nuna cewa shi waye. Shi yasa hadisi na muka kawo a wancan kalma wajabat da aka yabe shi, aka ce wajabat. Gawa ana wucewa a gaban manzon Allah aka yabe shi, aka yabe shi, manzon Allah ya ce wajabat. Wani ya zo ana wucewa shi aka zage shi, aka tsine masa, aka ce mutumin banza ne, manzon Allah ya ce wajabat. Mutanen da suka soke shi, mutanen da suka zage shi daga mutuwansa zuwa yau, wallahi tallahi sun fi masu yabonsa yawa. Kai ai ma daidai kasa akwai matsala. Shi yasa na ce muku akwai wanda ya mutu a rana ɗaya a Gombe. A rana ɗaya aka yi jana'izansu. Dan Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ne ma ya ma da shi ya sallace shi.
Shehin malamin ɗarika, ka je har yau ka dubi social media, ba mutum ƙwaya ɗaya da ya zage shi, ba mutum ƙwaya ɗaya da ya fita ya faɗi magana mummuna a kansa. Kuma ku je ku ga jama'a, iya jama'a, ba tarkacen banza ba. Mutane sun taru, mutane inda mutanen Bauchi kaf za su taru su yi masa sallah, mutanen Nigeria kaf su taru su yi masa sallah, mutanen Afirka kaf su taru su yi masa sallah, mutane duk duniya su taru su yi masa sallah, bai kai sallan manzon Allah shi kadai ba, bai kai sallan manzon Allah shi kadai ba. Manzon Allah ya sallaci munafiki wanda ya ci mutuncinsa, la in raja'ana ila Madinati. Sallan manzon Allah ya amfane shi? Allah mu fa ba dakikai ba ne, mu ba jahilai. Manzon Allah ya sallace shi. Allah ya ce ma, me yasa ka sallace shi? Kada ka sake yi wa munafiki sallah. Munafiki wa aka taba? Mutum ba Allah ya zaga ba fa, manzon Allah ya taba shi ma. Yace la yukhraj, la in raja'na ila al-madinati la yukhraj.